To fa, wata sabuwa. Wannan shi ake kira da an zo a ci banza, banza bata samu ba. Kuma an je a ci banza, banza bata samu ba, to sai a tashi a koma gida. Ai ko an koma gida. Kai yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan update. Za ku ji na fara wasu abubuwa abin farin ciki ne, inda shugaban ƙasan Amurka Donald Trump ya yi tattaki masa tafiya ta musamman har zuwa ƙasan China domin tattaunawa da shugaban ƙasar China. Ya yi amfani da wannan dama ne duba da cewar shugaban ƙasar China da na America, afuwan, da na Iran suna good time, suna girmama juna, akwai aminci tsakaninsu. Sai ya amfani da wannan damar domin ya je ya shawo kansa wajen ganin cewar ƙasar Iran ta ba da wannan sinadarin uranium ɗin, sannan kuma ya mata maganganu na nuna cewar ƙasar Iran ta tsagaita wuta da kuma buɗe mashigar Hormuz. Amma fa ba kai tsaye suka shiga da wannan ƙudurin ba, sun fake da maganar inganta mu'amalar kasuwancinsu da kuma ƙara danƙon zumuncin da ke tsakaninsu. Amma wannan duk wata bige ce. To abin farin ciki, abin jin daɗi gare mu shine shugaban ƙasar China ya nuna baya da sa hannu akan wannan tsarin, domin ita ƙasar Iran ita ta san me take so, ita ta san me ba ta so, kuma ita za ta yi kanta abin da take so to kuma ƙin yin abin da ba ta so. La haula wala quwwata. Wannan al'amari ya mana daɗi, ya mana daɗi matuƙa. Inda ya yi tattaki da shi da manyan muƙarrabansa, ciki har da su Elon Musk da masu kamfanin Apple, manya-manyan attajiran duniya ya ɗiba na ƙasar Amurka domin su rakiya. Amma kun san me zai faru? Shugaban ƙasar China bai ma je ya tarbe shi da kansa airport ba, wakili ya tura, wakilin ma mutum biyu. To haka nuna cewar wannan power tashi ta super power to ta riga ta zube, yanzu mutuncin shi ya zube a idon duniya. Saboda haka kai yan uwa, kawai da ku kallo, a dai sauraro lafiya.
Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta sa maza yawo. Trump fa da shi da tawagarsa ba su samu abin da suke so ba. Kuma sannan an ƙara tabka abun kunya a wannan ziyarar. Shi shi kaɗai ne Jamhuriyar Musulunci sun rasa yadda za su yi. Sun jarraba faɗan, ya jarraba barazanan, ya jarraba yaƙin, ya jarraba duk wani abin da zai jarraba akan Jamhuriyar Musulunci fa tana nan ƙiƙam. Ku gama tawagar ku zo da gudun ku, idan aka yi karo ɗin ku za ku koma ku ja da baya. Yanzu duk wani abin da dai za su yi akan Jamhuriyar Musulunci sun yi, abin ya gagara. Shi shi kaɗai ya tashi ya ja Bill Gates, ya ja Elon Musk, ya ja manya-manyan masu kuɗi ma masu da manya-manyan masu kamfaninnika na waya, aka iba, aka ebi zuga, aka je ƙasar China. Zunzurutun ma babu sa'a fa, shugaban ƙasar China ko tarbar su bai yi ba, ko tarbar su bai a filin airport ba. Duk duniya din da Trump yake zuwa zaka samu shugaban ƙasar ne yake zuwa har ƙasa ya tarbe sa. Muna ganin irin abin da ake mai a ƙasashen Larabawa. To yau ba fa Trump ɗin kaɗai ba, ya ebi duk wanda ake ji da su, wanda ana tunanin cewa idan aka haɗa kuɗin su sun fi ya kuɗin su aka haɗa su ya fi kuɗin duniya ga baki ɗaya a faɗar su. Amma ni ba samu abin da suke so ba. Kuma wallahi ba wai dan gyara sabanin da yake tsakanin su da China ba ne, ko kuma gyara kasuwancin tsakanin China ba ne. Wallahi ba dan haka Trump ya tafi ba. Kawai ya tabbatar da cewa kunya da tozarta da faɗuwa ta zo masa ne. Jamhuriyar Musulunci a kullun ƙara ɗaga su sama take tana kayar da su. Idan suka zo da ihunsu za ta tsaya kam, idan kuma suka buga za ta fito su buga da su. Idan suka zo da barazanar makamin za ta tsaya kam, idan aka buga kuma za ta buga da su. Idan aka zo duk wata barazana da Trump yake ji da ita, idan kuma aka ɗaura takunkumin sai ya zama ba yi wa Jamhuriyar Musulunci aiki, su yake yi wa ƙasashen su, musamman ƙasar America yake wa aiki. Idan aka zo maganar tattalin arzikin, yanda nasu yake karyewa na Iran yanzu ma ƙara tashi yake yi. Yanda nasu yake karyewa a yanzu, na Iran ƙara tashi yake yi. Duk wata azaba ta duniya da duk wani barazana ta duniya, ba abin da ƙasashen nan ba su yi ba. Kai ka san da cewa ƙasashen nan da suna da ƙarfin da suke damun mu sama da shekara da shekaru suna da shi, wala da sai sun jarraba. Amma mi ya gagara. Su kansu a yanzu sun tabbatar da cewa fa akwai wani sirri da Iran take da shi wanda bata ma fito da shi ba, sai nan gaba za ta fito da shi. Shi yasa aka iba aka duba duk duniya aka gani wace ƙasa ce Jamhuriyar Musulunci take ganinta da mutunci, kuma take ganinta suna ɗasawa, sannan kuma take taimaka mata. Ba za a je a samu shugaban ƙasar Rasha ba, saboda an san irin gubar da aka haɗa masa tsakaninsa da Ukraine, su ɗin ne suke yaƙarsa.
Akwai wata kullalliya, an san ko an je da bukatun ba zai karɓa ba. To dama dama ƙasar China faɗan da ake yi na kasuwanci ne kawai, na haraji. Shine aka ibi tawaga aka zo aka ce shugaban ƙasar China, dan Allah dan Annabi, kai kaɗai ne za a gaya wa ƙasar Iran gaskiya, za a gaya mata magana ta ji, ka lallaba, mun zo mun durƙusa har ƙasa, ka je ka taimaka ka yi mata bayani, ta ɗan bar mu da ɗan sauran darajar mu. Kullun ƙara tsirara take yi mana, kullun tana ƙara ɗaga mu sama tana karya mu ne, kullun tana sauke mana ƙarya da muka daɗe muna jama'a. Suka ce idan muka zuba ido muka kalla, wallahi darajar da mutuncin da muke da sai an neme shi an rasa a duniya. Kuraren da muke da shi sai an neme su. Mun yadda mun faɗi ba mu da komai, amma ba ma so mu je mu durƙusa. Dama mun nemi ma mu durƙusa, abin ya gagara. Kai kaɗai ne shugaban ƙasar China, ka je ka dakatar da Iran. Shine sai aka laɓe a ɓangaren kasuwanci, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza. Kun san sun iya siyasa, amma kuma asalin abin ga abin da ya kai suna akan jamhuriyar musulunci ne. Saboda mi? Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Komun su zubewa yake, na jamhuriyar musulunci kuma komai tashi yake, ƙarfin ta ƙara fitowa yake a kullum a duniya, a lokacin da kuma nasu ƙara ƙasa yake. Yaranta ƙarfin su ƙara fitowa yake kullum a duniya, su kuma yaran su kullum ƙara nutsewa suke, kamar yadda suke ƙirƙiran 'yan ta'adda. Yau duk duniya an gane ƙirƙirarrun 'yan ta'adda masu ƙaryan jihadi, an san cewa yaran su ne. Yau duk duniya idan kuma aka ce wannan yaran Iran ne, kullum ƙara gajiyar da su take yi, saboda ita nata na Allah ne, su kuma nasu na ƙarya ne. Yanzu kuma ba maganar ƙarya, gaskiya ce ta riga ta fito, dole a yi amfani da ita. Yau gashi nan shugaban ƙasar China ko tarbar su bai ba, ko kallon su bai ba. Tun a airport za su gane cewa fa ƙudurin su ba zai karɓu ba. Bai je ya tarbe su ba, turowa ya turo ma, ba ma mataimakin shi ya turo ba, wasu can daban ya turo, mutum biyu suka karɓe, sannan aka wuce da su White House. Shugaban ƙasa su kutum ya haɗa da shugaban mai kuɗin duniya da na Elon Musk da Bill Gates da shugaba da mai kamfanin Apple da mai kamfanin iPhone da mai kai da duk wasu abubuwa an haɗa, amma duk ba su samu darajar da shugaban ƙasar China zai je ya tsaya ya yi murna ga baƙin da ake ji da su a duniya sun zo, babu wannan. To daga wannan kaɗai za su gane cewa fa buƙatar su bata biya ba, kuma duk wata barazana da suke ji bai yiwa ba, ba zai yi ba. To mu san yadda za a ƙare ba. Saboda haka ma da kashi na biyu za ku ji kuma wata sabuwar.
Na samu tambayoyi da yawa a DM ɗina cewa, Nazifi IG, ya kake ganin wannan ziyara da shugaban Amurka Donald Trump yake shirin kaiwa ƙasar China, duba da yadda dinga tweeting cewa yana so ya daƙile ƙasar China daga taimakawa jamhuriyar musulunci, inda yake barazanar zai samu ƙarin takunkumi da ƙarin haraje-haraje, wai akan dole sai sun daina taimakawa jamhuriyar musulunci ta Iran? To kafin baku ansa, kuma zo ku ji wani labari. Kowa ya san irin tsari na Amurka da Birtaniya, yadda suke ƙananan ƙasashe masu albarkatun ƙasa fin ƙarfi da danniya wurin shigo musu harkokin ta'addanci, suna ƙwatar a albarkatun ƙasashe. Wannan dalilin yasa suke bawa ƙasar Isra'ila ƙarfi, domin ita kaɗai za ta iya cika musu burinsu na zaluntar ƙasashen Larabawa wanda suke gabas tsakiya. Dalilin da yasa kenan suka fahimci cewa ita Iran ɗin nan ta zama barazana ga ƙasar Isra'ila. Tun ta zama barazana ga ƙasar Isra'ila, ai ta zama kenan barazana ga wancan mummunan aiki da suke sanyi. To ta ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar China da Rasha da North Korea su ma suna amfana da ƙasar jamhuriyar musulunci Iran, domin jamhuriyar musulunci Iran ta kasance ƙasa ɗaya a gabas ta tsakiya wacce take iya ba su dukkan abin da suke buƙata tattalin arzikin duniya. Amma su mun sani cewa China da Rasha sun kasance manyan ƙasashen da su ba sa yin danniya, kasuwanci suke da ƙananan ƙasashe, ba sa zo su mulkin kama karya su muka dole dole su sun kwaci abinku. Suna yin ƙawance da ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran, suna bata makamai da bayanan sirri da fasahohi, suna siyar mata, ita kuma tana siyar musu da albarkatun ƙasarsa irin su man fetur da sauran albarkatun ƙarshen ƙasa. Da haka zuwan Trump ƙasar China ba zai canja komai ba, domin ba China ba ce take taimakon jamhuriyar musulunci a matsayin kawai na sanki. A'a, kasuwanci ake yi, wanda in China ta ce ta daina siyarwa da jamhuriyar musulunci waɗannan makamai, ita ma jamhuriyar musulunci ta daina siyar mata da waɗancan albarkatun take taimaka mata, take sayar mata da sauƙi. Don haka babu yadda za a yi shugaban ƙasar China ku yi tunanin wai zai goyi bayan shugaba Trump akan kawai wai a ci da yaƙa Iran. Makasudin zuwan sama yanzu shine yaya za a yi ya je ya shawo kan shugaban ƙasar China akan shugabannin jamhuriyar musulunci su amince a zauna a teburin tattaunawa akan wasu bukatun da ke tunanin cewa in jamhuriyar musulunci bata da su ba, to shi za a nuna a matsayin cewa loser, ya riga ya asara. Da haka zuwa zai kamun kafa a wurin shugaban ƙasar China akan a zo a lallaba shugabannin jamhuriyar musulunci su yarda da wasu abubuwa. Ko mun tabbatar shugaban ƙasar China ba zai yarda da wasu munanan abubuwa ba, duk irin lallaba da za a yi masa. Sai dai a tsaya a yi adalci a ga cewa abubuwan da shi Trump ya zo da su masu kyau ne, za a kalle su, in za a kalle su to tabbas zai gabatar da su ga shugabannin jamhuriyar. Da haka muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Allah ta taimaki musulunci da musulmai, Allah ta taimaki adalci a dukkan inda yake, Allah ya tarwatsa dukkan wani azzalumin da ke shirin zaluntar Dukkan al'ummar duniya, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba. Amin summa amin.
A halin yanzu, Firayim Ministan ƙasar Spain Pedro Sanchez ya fito ya ba wa Lamine Yamal kariya a kan sukar da ake yi masa da caccakar da 'yan Isra'ila suke yi masa a kan ɗaga tutar Falastinu da ya yi. Prime Minister Pedro Sanchez ya faɗi wannan ne a yayin da yake ganawa da 'yan jarida a yau, yake bayyana cewa su sun riga da sun amince da ƙasar Falastinu, don haka ba sa da matsala don Lamine Yamal ya ɗaga tutar Falastinu, saboda Lamine Yamal ɗan ƙasar Spain ne. So ya dai ba shi kariya kuma ya nuna cewa su a gare su ba wata matsala ba ce, don su sun riga da sun amince da ƙasar Falastinu. Wato abin da yake faruwa shine, a lokacin da Barcelona ta canye gasar kofin La Liga, sun fito suna yin bikin da suka saba yi duk shekara a duk lokacin da suka yi nasarar lashe La Liga, suna celebration, suna zagayawa. To yayin zagayawar da ake yi, sai ya hango wani da tutar Palestine, ko dai shi yasa alaka mai tutar Palestine ɗin, sai ya ce a miƙo mai ita. Da aka miƙo masa, sai ya riƙe hannunsa yana girgizawa, ana tafiya yana ɗagawa. To labarin ya karaɗe duniya, ya ja hankalin duniya, duba da cewa shi babban ɗan wasa ne na ƙwallon Barcelona kuma duk duniya ta san shi. So an tattauna akan maganar shine fa 'yan ƙasar Isra'ila sun kayo ca da 'yan midiya da 'yan siyasa, har da ministan tsaron cikin gida, wato Ben Gvir, inda yake cewa ya kamata wai a samu wani ya masa bayani akan wannan tuta da yake ɗagawa ta wada ƙungiya ce, ƙungiyar da babu ta ba abinci ita kuma ba taɓa kafa ta ba, kuma ƙungiyar tana ɗauke da jini na ta'addanci, sannan ƙungiya ce wacce take kashe 'yan abin nan 'yan Isra'ila. Sannan kuma shi Lamine Yamal ya sani, in ji ministan tsaron cikin gida na ƙasar Isra'ila, wato Ben Gvir, cewa duk wani wanda yake supporting wannan tutar, so maƙiyin Isra'ila ne, kuma kada ya yi mamakin yadda 'yan Isra'ila za su kyamace shi. An so wanda maganganu masu zafi da sauran maganganun da su 'yan Isra'ila din suke yi cewa bai kamata yana sa kai ne cikin wannan lamarin ba. An so wanda lamari dai kusan dai har da 'yan barazana barazana. So shine Pedro Sanchez ya fito ya yi jawabi cewa Yamal ɗan Spain ne, kuma Spain ta amince da ƙasar Palestine, don haka su ba sa da matsala da wannan lamari. Ku ji fa, imagine, wai mutum yanzu bai isa ya yi supporting ku kuna ta'addanci, sannan kuma wai ba a isa a yi supporting waɗanda kuke ta'addanci in bana ɗaurin gindi. So Ubangiji ya ni yana daga cikin dalilin da ya sa fa ba na so wannan yaƙin ya ƙare. Ina son ya kasance cewa yaƙin ba zai ƙare ba sai Iran ta yi ma Isra'ila kaca kaca, ta yi mata mugun dukan da babu wata ƙasa za ta iya kai hari. So wannan abin renin wayo ne, renin wayo ne. Mu Allah ya God. A halin yanzu duk wani hari daga ƙasar Isra'ila ko ƙasar Amerika akan ƙasar Iran, to tamkar an sahale mata ta mallaki makamin nukiliya ne, tamkar an ba ta free ticket ne na ƙirƙirar makamin nukiliya, domin a halin yanzu Iran ta riga da ta ja jan layi akan ƙirƙirar makamin nukiliya ta. Officially Iran ta fitar da sanarwa tare da gargaɗin Amerika da Isra'ila ta hannun mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ƙasar Iran, ya ce daga yanzu duk wata ƙasa tsakanin Amerika da Isra'ila ta yi kuskuren ƙaddamar da hare-hare na aikin soja a kan ƙasar Iran, su kuma nan take ba tare da ɓata lokaci ba za su yi enriching ɗin uranium ɗinsu into 90%, wanda yanzu maganar da ake, uranium ɗin ƙasar Iran ya kai 60%. To ta ce daga lokacin da aka ƙaddamar da hare-hare na aikin soja a kanta, za ta yi enriching ɗin uranium ɗinta zuwa 90%, wanda da zaran ta yi enriching ɗin uranium ɗinta zuwa 90%, ko ta ƙirƙiri nukiliya ko gar ta ƙirƙiri nukiliya, automatically ta zama nuclear power. Automatically kawai ta shiga cikin jerin ƙasashe masu makamin nukiliya. To amma kuma abin tambaya guda shine, an samu girgizar ƙasa a birnin Tehran na ƙasar Iran wanda ya kai nauyin 4.6, 4.6. Hakan me yake nufi? Mutane suna da tarin tambayoyi akan ƙasar Iran, domin da yawa ƙasashen duniya ko mutanen duniya suna ganin cewa fa Iran tana da makamin nukiliya, kawai tana ɓoyewa ne sai lokaci yayi. Amma ku miye tunaninku? Wanda kuma idan ba ku manta ba, Iran ta taɓa cewa idan ta ga dama za ta iya ƙirƙirar makamin nukiliya cikin awa 24. Amma miye ra'ayinku?
Jama'a, ƙasar Isra'ila fa ta nemi a dakatar da tauraron ɗan wasan Barcelona kuma wanda duniya take yayi take magana a kai, Lamine Yamal, a halin yanzu daga buga ƙwallo har abada. Sakamakon ɗaga tutan Falasɗin da ya yi ana tsaka da celebration ɗin murnar cin kofin La Liga da Barcelona ta yi shekaran jiya. Shine hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Isra'ila ta tura saƙo kai tsaye wa hukumar wasanni ta ƙasar Spain cewa a dakatar da wannan yaron Lamine Yamal daga buga ƙwallon ƙafa har abada, wai saboda tsaga tutar Falasɗin da ya yi. Amma abin burgewa da kuma abin farin ciki shine firaministan ƙasan Spain ne da kanshi ya maida masa martani, ba ma hukumar wasanni ta Spain ba. Kuga ko abin ya girmama ya wuce inda ake tunani. Firaministan ƙasar Spain da kanshi ya maida masa martanin cewa ai Lamine Yamal sai dai ma mu karrama shi. Wallahi sai dai ma mu karrama shi, mu ba shi kyaututtuka bisa hazaƙa da ƙwazo da kuma nuna jajircewa da yi akan ba ma akan ƙwallon ƙafa ba, akan kowane mataki. Daga tutar yana nufin a haramtacciyar ƙasar Isra'ila a haramta ta gabaki ɗaya a duniya, sannan a halatta ƙasar Falasɗin. Sannan Firaministan ƙasar Spain ya ƙara masa da cewa ai ku ya kamata gaba ɗaya a dakatar daga shiga kowane irin gasa tun tuntuni, sakamakon irin kisan kiyashin da kuke ma ƙananan yara, jarirai, mata, dattijai, maza da sauransu a Gaza, da rusa asibitoci da rusa kayayyakin more rayuwar mutanen Gaza. Ku ya kamata a dakatar a ce an daina karɓan ku a kowace irin gasa ta duniya. Wannan shine martanin da shi Firaministan ƙasar Spain ya maida ma da ƙasar Isra'ila, wato Sanchez. Allah ya shi mashi albarka. Muna ci gaba da samun goyon baya daga ƙasar Spain 100%. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To fa Iran ta fitar da wata sanarwa fa mai mugun razani, inda take magana akan cewa saboda tana jin raɗaɗin cewa gwamnatin Amurka da Isra'il suna shirye-shiryen ƙara far musu hari a cikin satin nan ko zuwa cikin wani wata, amma dai a cikin satin nan ake tunanin akwai possibility za su far musu. Shine Iran take magana akan cewa in dai aka farmake ta, to billahi sai ta ƙara enriching din uranium ɗinta. Dama enrich uranium ɗinta 60% ne, wanda har yanzu bai je weapon grade ba wanda za a ƙirƙirar makaman nukiliya. Amma in dai za su ƙara shi tafi 90%, daga 60% ya tafi 90%, ba wani lokaci zai ɗauka ba. A cikin 'yan kwanaki za su iya ƙara enrichment ɗinsu, kuma nan da nan su mallaki makaman nukiliya a cikin 'yan satuttuka, a cikin 'yan kwanaki ma kaɗan ma, ba sati ba. Maganar da suka yi kenan. Kun ga dama tun a baya, lokacin da Donald Trump tun 2025 June ɗin da je kai musu harin na wannan inda nuclear site ɗinsu, ya je ya ce ya raga-raga da gurin da suke haɗa makaman nukiliya. Haran ƙarya ne, mun gani a yaƙin nan duk ƙarya ne. Sai kuma wannan yaƙin da aka fara suke magana akan wannan, tun a wannan tuni wannan time din na soma a ce sun yi ƙarin enrichment ɗinsu tuntuni su mallaki makaman nukiliya tun a wani lokacin, saboda an ba su uzurin cewa su je su mallaka hararsa akai, ba su da intention ɗin mallaka saboda fatawa da Ayatollah ya bayar akan hana mallakan makaman nukiliya. To ni tun a irin wannan time ɗin da aka yi musu harin nan, to su kasance Ayatollah yana da rai, kusan ba zai taɓa yadda ba. To yanzu da yake yayi shahada baya nan, to kun ga kamata ya a ce sun yi amfani da wannan damar su ƙirƙiri kayan su sharp sharp. Yanzu wannan barazanar da suka ce in dai an